اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن العمل ما ترضى. اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم وأستغفرك لما لا أعلم. Karatunmu da littafin Al-Lu'lu' wal Marjan na Sheikh Abdul Baqi, cikin taimakon Allah muna babi na 75, karatu na nawa yanzu? Na shida ko na bakwai? Babu ma dhikra, babu fi dhikri al-masih ibn Maryam wal masih ad-dajjal, babin da yake karantar da mu bayani game da abin da ya shafi Masihu Isa dan Maryam da kuma Masihu Dajjal. Hadisi 107, hadithu Abdullahi bin Umara qala, Abdullahi dan Umar yake cewa zakaran Nabiyyu sallallahu alaihi wasallam yawman, Annabi sallallahu alaihi wasallam wata rana ya ambata mana baina zaharain nas, yana tsakanin mutane, manzo Allah ya ambata mana cewa Al-Masih ad-Dajjal, manzo Allah ya ambata mana labarin Masih ad-Dajjal. Faqala, na daga cikin abin da Annabi ya faɗa mana shine inna Allaha laysa bi'awar, lalle tabbas Allah madauki sarki ba mai ido ɗaya ba ne. Ala innal masih ad-dajjal a'warul ayn al-yumna, ku saurara ku ji, shi fa Masih ad-Dajjal mai ido ɗaya ne, idansa na dama anana take, ka annahu inabatun dafiya, kamar ka ce wani inabi ne da ya fito daga cikin ƴan uwansa. Za mu karkare hadisin yau, dama shine mas'ala ta ƙarshe da nace za mu tattauna. Akwai maganganu kusan guda biyar game da wai dujal daga ina zai fito ne. Dujal daga ina zai fito? Daga cikin wasu jama'a dujal zai fito? Magana ta fari, akwai magana cewa dujal zai fito ne daga cikin Yahudu, Yahudawan Asbahan, daga nan dujal zai fito. Kamar misali akwai ruwayar At-Tabarani a cikin Al-Awsat, juzi na 7 shafi 172, ya kawo ta a cikin Al-Kabir ma Tabarani, juzi na 18 shafi 154. Ibn Hajar ya kawo ta a cikin Fathul Bari, juzi na 13 shafi 481. Al-Haisami a cikin Majma'uz Zawaid, juzi na 7 shafi 339, ya ce riwayar da shi At-Tabarani ya kawo a cikin Al-Awsat, a cikin riwayar akwai Shuwayyatul Jauhari da kuma Muhammad bin Hayawi. A madadin Muhammad bin Hayawi, Muhammad bin Habuba ne ko Muhammad bin Habuya ne a wajen. To sai aka kawo aka ce Muhammad bin Hayawi, an samu at-tadlis, an samu gyara sanadin wanda sanadin ba haka ya kamata ba. Da aka riwaya ce mai rauni. An samu hadisin daga Anas dan Malik marfu'an, yake cewa inna dajjal yakhruju min yahud asbahan. Annabi sallallahu alaihi wasallam wai ya ce Dajjal zai fito daga Yahudawan Asbahan. To da haka riwaya ce mai rauni kamar da shi Al-Haisami ya tabbata cikin Majmu'uz Zawaid. Akwai riwayar da Ibn Hajar ya kawo a cikin Fathul Bari daga Fatima binti Qais, juzu na 13 shafi 481 marfu'an, take cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce lalle fa Dujal zai fito ne daga Asbahan. Ita ma riwayar tana da rauni. Amma akwai riwayar da ke cikin Muslim Imam Ahmad, juzu na 3 shafi 224, haka nan tana cikin Sahih Muslim hadisi 944. Anas dan Malik yake cewa anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yatba'u ad-dajjal min al-yawm min yahudi Asbahan. Manzo Allah ya ce Yahudawan Asbahan za su bi Dujal, wadda yawan su zai kai 70,000, za su kai mutum 70,000, alaihim tayalisa, dukkan su suna rataye da mayafi a wuyansu ko a kawunansu. Wannan ruwayar na Yahudawan Asbahan 70,000 za su bi manzon Allah ta inganta, tana cikin Sahih Muslim. Eh? Za su bi Dujal, wane ce? A za su bi Dujal, afwan. Yahudawa mutum 70,000 za su bi Dujal. Yahudawa 70,000 daga kabila daga Yahudawan Asbahan za su bi Dujal. Wannan ruwaya ta inganta, to wannan ce ta inganta. Sai malamai suka ce Annabi cewa yatba'u Dajjal, za su bi Dujal, kenan kaga ba daga cikin su zai fito ba. In ya zo dai garin Asbahan din zai wuce, za a samu Yahudawa 70,000 za su bi shi, a wata riwaya 100,000 za su bi shi. Wannan yake nuna kenan ba dukkan Yahudawan Asbahan ba ne ma za su bi shi, ko ba dukkan mutanen Asbahan ba ne za su bi shi. Da haka wannan yana kenan wannan riwayar ita ce ingantacciya, bin sa za su yi Yahudawan Asbahan din. Wasu tawagar Yahudawan Asbahan za su bi shi, ba wai zai fito daga cikin Yahudawa ba ne. Allah ya sa mun gane. Da haka ruwayan da suka ce zai fito cikin Yahudawa ruwaya ce mai rauni. Matsala ta fari kenan, yanzu mun tabbatar da ba daga cikin Yahudawa zai fito ba. An gano nan?
Yawwa, sai dai Yahudawa za su bi shi, ita ta inganta. Magana ta biyu, akwai riwayar nuna, akwai maganar da ke nuna cewa Dujal ɗin nan zai fito cikin aljanu ne ma. Abu Nu'aym ya kawo ta a cikin littafinsa Al-Fitan, hadisi na 1489. An samu magana daga Jubair bin Nufair da kuma Shuraih ibn Ubaidillah, Shuraih ibn Ubaid da kuma Amr bin al-Aswad da Kathir bin Murra, dukkan suka ce Dujal ba mutum ba ne, inna ma huwa shaytan. Dujal shaytan ne, shaytan ne, kina aljani ne. Wai an daure shi da kacoci guda 70, kaca ɗai ɗai kaca 70 aka daure shi da ita. Sannan yana wani tsibiri a can ƙasar Yaman, ba a san ma wanda ya daure shi ba. Wasu daga cikin malamai suka ce Suleiman, Annabi Suleiman ya daure shi. Wasu suka ce ba Annabi Suleiman ba ya daure shi. Idan aka masa izini ya fito a kowace shekara ɗaya, idan ya rage shekara 70 ya fito, to ƙarshen kowace shekara ɗaya za a kunce masa kaca ɗaya. Kinan kaga lokacin da yayi zai shekara 70 an kunce kaca nawa? Kaca 70. To daga nan fa idza baraza, lokacin da ya kunci gaba ɗaya a tatu atani, kawai sai aka masa wata macen jaka tsakanin kunnanta na dama, ita macen jakar da zai hau, da kunnanta na hagu ya kai zira'i 40. Sai a ɗaura masa wani mimbari na jan ƙarfe akan wannan jakar, da haka zai hau kan wannan mimbarin ya zauna. Suka ce wai yatba'uhu qaba'ilul jin, ƙabilun aljanu za su bi shi. Zai fito zai yi yawo a ban ƙasa, sannan wannan aljanin za su fito masa da dukkan wani arzikin ƙasa, gwalagwalai ne, azurfa ne, man fetur ne, lu'ulu'u ne, diamond ne, duk za su fitan masa. Da wannan arzikin zai yi amfani wajen halakar da mutane. Kun ji wannan riwayar? Ba zuwa ga manzon Allah bace. Jubair bin Nufair, Shuraih bin Ubaid, Amr bin al-Aswad da kuma Kathir bin Murra su suka yi wannan maganar. A ta'liqin da Ahmad Shakir yawa Fathul Bari a ƙasa, a juzu na 13 shafi 482, yake cewa wannan maganar da su wayannan mutanen suka yi, babu wani cikin magabata da yayi wannan maganar sai su. Sannan kuma bata dace da nassin Qur'ani ba, bata dace da nassin hadisin manzon Allah ba. Yace kuma mu Ahlus sunna musulmai gaba ɗaya ma da sunniyin su da bidiyin su gaba ɗaya ta ka'ida. Duk lokacin da mutum ya kawo wata magana da ta ci karo da Qur'ani ko ta ci karo da hadisi, sai a ce riƙe maganar ka, littafin Allah da sunnar ma'aiki sun isan mana. Da haka wannan maganan cewa dujal aljani ne, shedan ne, babu wani nasi da ya tabbatar da ita. Abinda Qur'ani ya fi tabbatarwa ma shine mutum ne, yana da uwa da uba kuma dan adam ne. An gane? Shine abin da nassin hadisi ya fi tabbatarwa. Mun karanta a wasu hadisai a baya da suke nuna haka. Magana ta uku, wasu daga cikin malamai suka ce dan Shaqul Kahin ne. Akwai mutum mai suna Shaqqu, wani boka ne aka yi a zamanin da, ana ce Shaqqu Alkahinu. Wasu suka ce ya rayu ne a zamanin Kisra. Wannan maganar Ibn Wasif ya ambace ta, yake cewa ba ma dan Shaqqu, ba wai dan Shaqqu boka ba ne, shi bokan Shaqqu din shine ma dujal din. An gane? Abin da ya faru shine anzarahu Allah wa kanat ummuhu janiya. Allah madaukin sarki ya jinkirta wa shi wannan Shaqqu boka din, Allah ya jinkirta masa har zuwa ƙarshen duniya ne. Abin da ya faru shine yana da uba, yana da uwa. Mahaifiyarsa sai ta zanto ba ta da aiki, kullum sai saba mahaifinsa. Ana ji na? Kullum tana fusatar da mahaifinsa. To da Allah madaukin sarki ya ba su ɗa, sai ba su ɗa wannan dujal ɗin. Sai ya zanto shi ɗan yana taimakawa shi dujal kenan, Iblis yana taimakawa shi wannan yaro Shaqqu ɗin. Kun gane? Shaqqul Kahin ɗin yana taimaka masa wajen yin wasu abubuwa na ban mamaki. Yana yin wasu abubuwa na ban mamaki. Shi Shaqqul Kahin ɗin kenan, kun gane? In muka ce shine dujal kenan.
Yana abubuwa na ban mamaki, amma da taimakon waye? Shedan Iblis. Annabi Suleiman sai da ya ga haka, Annabi Suleiman sai ya kama shi, ya daure shi a wani tsibiri cikin tekun Yaman. To shine da ƙarshe zai zo ya zama zai fito da sunan Dujal. Ibn Hajar yake cewa wa hadha fi ghayatil waham, ya ce wannan magana ta kai makura wajen magana rudiya. An gane? Magana ta biyar. Akwai ruwa da tana cewa Dujal zai fito da cikin Khawarijawa. Da Ibn Majah ya rawaito a cikin Sunan Ibn Majah a wajaje kusan guda uku. Abdullahi dan Umar yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yin sha'u na sha'un, za a samu wasu mutane da manzo Allah ya ce za su taso a bayana, ya qara'una alqur'ana. Manzo Allah ya ce suna karatun Qur'ani matuƙa, la yujawizu taraqiyahum. Manzo Allah ya ce amma Qur'anin baya wuce wuyayensu. Kullama kharaja qarnun qudi'a. Manzo Allah ya ce duk lokacin da aka samu wasu tawaga sun bullo, kawarijawa kenan, suna ta yakan mutanen duniya, suna ta kashe musulmai, in Allah ya ba da dama aka kawar da su, to wani kuma sai ya ƙara bullowa. Idan aka yi kawarijawa a nan aka gama da su, wani waje za su bullo. In an yi a nan an gama da su, wasu wani waje za su bullo. In an yi a can an gama da su, wani waje za su bullo. In sun bullo a can an gama da su, a wani waje za su ƙara bullowa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake qala Ibn Umar, Abdullahi dan Umar yake cewa samitu Rasulullahi yaqul, na ji annabi na cewa kullama kharaja qarnun, duk lokacin da wani ƙaho kenan, duk wasu kawarijawan suka bullo, qudi'a, za a yanke su. Akthara min 20 marra, ya ce na ji manzo Allah na faɗin wannan sama da su 20 za su fito a kawar da su, a wani wajen su fito a kawar da su a wani wajen. Da labarin kawarijawa ba a wata kasu ganin wasu garuruwa muke ji ba a duniya ba, sai gashi abin har ya zo mana ba. To haka ne in suka bullo a wani wajen a kawar da su, haka za a ta rayuwa hatta ya kurji mi fi ardihim ad-dajjal. Manzo Allah ya ce har a cikin tsatsan su, a cikin tawagar su za a samu dujal ya bullo. Wannan magana ita tafi inganci cikin maganganun da muka karanta a baya, saboda riwaya ce ta Ibn Majah ta inganta. Da haka a cikin Dujal Imam Nawawi ya rinjayar da wannan magana a cikin shan dawa Sahih Muslim a juzu na 8 cewa Khawarijawa za su fito ne a cikin Dujal. Allah ya samu, astaghfirullah, Dujal zai fito ne a cikin tawagar Khawarijawa. Da haka maganan Yahudu, maganan aljeni, wala da shakkun ne, maganan duk ba magana tana da rauni. Da haka maganan Dujal zai fito a cikin mutane ne, cikin lokacin da Khawarijawa suke kan kashe-kashen mutane. Dama shi ma kashe mutane zai fito yi, halakar da mutane zai fito yi. Lokacin da suka kai kololuwa wajen yin barnar su, to kawai shi kuma a cikin wannan tawagar kawai sai ya billo. Akwai wata riwaya da ke cikin Sahih Muslim, hadisi 2945, Ummu Sharik take cewa ta ji Annabi sallallahu alaihi wasallam na cewa la yafiranna an-nasu min ad-dajjal fil jibali. Mazala ya ce mutane za su guje wa dujal su shiga cikin duwar watsu. Qalat Ummu Sharik ya Rasulullah, Ummu Sharik tace ya ma'aikin Allah, fa ainal arab yawma idhin, ya mazala ina larabawa a wannan yinin da duk mutane za su guje su shiga cikin duwatsu? Tana ganin in akwai larabawa kina suna da jajircewa da ƙarfin da za su yi yaƙarsa. Qala mazala ya ce hum qalil, a lokacin ma larabawan ma ƴan kaɗan ne ma a duniya, ko da suna nan ba za su yaƙarsa. Akwai mutumin da ya fi ƙarfin har annabawa su yaƙe shi, dujal na ciki. Akwai wata riwaya daban, ita ma tana Sahih Muslim, hadisi na 2946. Imran ibn Husayn yake cewa ya ji Annabi sallallahu alaihi wasallam na cewa ma baina Adama ila qiyami sa'a. Manzo Allah ya ce tsakanin zuwan Annabi Adam da kuma kafin a tashi kiyama, khalqun akbaru min ad-dajjal. Manzo Allah ya ce akwai wasu al'amura da za su faru wadda bala'in su yafi na dujal muni. Shi yasa wata riwaya manzo Allah ya ce amrun akbaru min ad-dajjal, akwai wasu al'amura manya-manya wadda sun fi dujal haɗari. A wata riwaya da ke cikin Bukhari hadisi na 86 da kuma Muslim hadisi na 905, manzala ya tabbatar mana cewa fitinar da ɗan adam zai fuskanta a cikin kabari, manzala ya ce ta yi kusa da fitinar Masihu Dajjal. Asma take cewa na zo na samu na Aisha waye tusalli, tana sallah, fa qultu ma sha'anun nas. Sai ce Aisha, me ya faru na ga tsakar dare mutane gaba ɗaya kowa ya cirko cirko haka? Fa ashara ila sama, sai ta nuna min sama cewa an samu kusufi. Fa idan nasu qiyam, daga mutane a tsatsaye. Fa qultu subhanallah, sai nace tsarki ya tabbata ga Allah. Qultu aya, tace a kisfewa aka samu. Sai na daga kaina, ta daga kanta sama cewa eh an samu kisfewa ne. Fa qultu fa qumtu hatta tallani al-ghashi. Asma yarna na ita cewa sai na tsaya har sai na kusa suma saboda doguwar tsayawa da manzo Allah yayi. Sai ban gushe ina zuba wa kaina ruwa saboda karin faɗi. Manzo Allah da ya gama sallah fa hamidallah azza wa jalla, Manzo Allah ya yabi Allah ya gode masa maqala, manzo Allah sai ce mami shay'in lam akun urituhu illa ra'aytuhu fi maqami hatta aljannatu wan nar, hatta aljannata wan nar. Manzo Allah ya ce a wannan gurbin da kuka na tsaya ina wannan sallar kisfewar, manzo Allah ya ce babu wani abu wanda da ban gan shi ba face a wannan tsayuwa ta na wannan sallar. Manzo Allah ya ce wallahi sai da aka nuna min shi. Annabi ya ce ƙarshe har wuta da aljanna sai da aka nuna min. Fa uhiya ilayya, manzo Allah ya ce an mun wahayi annakum tuftanuna fi quburikum. Manzo Allah ya ce za a fitine ku a cikin kabarurrukan ku. A wata riwaya take cewa misal au qariban, ya kwatankwaci kuma kusa da fitinar Masihud Dajjal a cikin kabari, fitinar da za a maka na tambayoyi, man rabbuka, ma dinuka, man nabiyuka. Manzo Allah ya ce wannan bala'in shi karan kanshi ya kai bala'in Masihud Dajjal. Yau za mu ƙara shi babi. Hadisi na 108, hadisi Abdullahi bin Umar, mun yi shi a baya ma. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Abu da Umar yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce arani al-lailata, arani al-lailata inda al-ka'abati fil manami. Mazala ya ce na ganni a bigiran Ka'aba a cikin bacci kina mafarki ne na ganni gana a gefen Ka'aba. Fa idza rajulun adam, mazala ce sai na ga wani mutumi shi ba fari ba shi ba baki ba, ka ahsani ma yura min udami rijali. Mazala ya ce a mafi irin kyawun surar da ban taɓa ganin mutumin da ba fari ba baki ba, ban taɓa ganin sura mai kyau irin suran wannan mutumin ba. Tadribu lummatuhu baina mankibaihi, manzala yake cewa gashin kansa yana sauka ya bi kan kafadarsa. Rajulu sha'ari, manzala ya ce rajulu sha'ari, gashinsa a taje yake. Yaqduru ra'suhu ma'an, kanshi yana digar da ruwa. Wadi an yadayhi alaman kibai rajulain, ya daura hannuwansa akan kafadin mutane guda biyu. Wa yadufu bil bait, yana dawafi a jikin ɗakin Allah. Fa qultu man hadha, sai na tambayi mala'iku cewa wane ne wannan? Fa qalu, sai aka ce ma hadal masihu Ibnu Maryam, aka ce wannan shine Masihu Isa dan Maryam. Thumma ra'aytu rajulan wara'ahu ja'adun qatdun, sai na ga wani mutumi a bayansa kanshi kuma ya ciccure yayi cibiri cibiri. A wara al'ainil yumna, idanu idansa na dama a shafe yake. Ka ashbahi man ra'aytu bi ibni Qutn, ban taba ganin mutumin da ya kama da Abdul Uzza ibn Qatn ba, ibn Qatn, ban taba ganin mutumin da ya kama da Abdul Uzza ibn Qatn ba irin wannan mutumin. Waji an yadaihi alaman kibai rajulin, shi ma ya daura hannunsa akan kafadar wani mutumi, ya tsufu bil bait, shi ma yana dawafi a ɗakin Allah. Fa qultu man haza, aka ce min, nace waye wannan shi kuma mutumin haka kan shi cibiri cibiri idan sa ɗaya, gashi ma yana dawafi. Fa qalu al masihu Dajjal, sai aka ce wannan masihu Dajjal ne. Anan sai aka ce yana dawafi ko? Anan na Annabi sallallahu alaihi wasallam shine. Hadithu Jabir bin Abdullah annahu sami'a Rasulullahi yaqul, hadisin Jabir yake ya ji manzo Allah na cewa lamma kadzabatni Quraish, lokacin da Qurayshawa suka ƙaryata ni, qumtu fil hajari, sai na tsaya akan dutse. Fajalla Allah li baitul maqdis. Allah madaukin sarki sai ya yaye min daga wannan dutsen da ke jikin Ka'aba na haukan shi na tsaya, Allah sai ya yaye min daga nan har zuwa Baitul Maqdis. Fadafiqtu ukhbiruhum an ayatihi, ban gushe ba sai nake ta labarta musu irin ayoyi dake abubuwa da ake riska daga nan a garin Makka har zuwa Baitul Maqdis, wa ana anzuru ilaihi, alhali Allah ya yaye min ina kallon sa. Wannan hadisan ba kuma ta mun yi su a baya gaba ɗaya, mun yi sharhin su dogo. Insha Allah ta'ala rana ce za mu tashi akan babu fi dhikri Sidratil Muntaha, babin da zai karantar da mu magariyar tikewa. Allah ya sa mun dace da daidai. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid.